Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka sani, jiya mun yi skeletal da duk abubuwan da suka shafi HTML markups ɗinmu da duk muke so mu yi ta hanyar amfani da HTML5 semantic, inda muka yi amfani da abin da ya shafi header, muka yi amfani da abin da ya shafi navigation, muka yi amfani da abin da ya shafi section, muka yi amfani da abubuwan da suka ƙunshi duk abubuwan da muke buƙata na creating ɗin shi asalin site ɗin namu, wanda idan muka duba shi za mu ga abin da muka samu na site ɗin. To yau abin da za mu yi dealing da abin da ya shafi CSS ɗin ne. CSS ɗin shine asalin abin da zai saka yi mana controlling ɗin dukkan abubuwan da muke so mu saka. Idan har zai kasance ka yi designing ɗin website amma babu CSS a jikin shi kamar yadda muka sani, to zai ba mu asalin yanda mutum ya ajiye abubuwa. Misali, kamar yanzu hotunan da muka saka, iya girman su kenan, iya girman rubutun da asali by default aka saka shi. So da haka yanzu ne za mu zo mu fara controlling ɗin abin da muke so za mu fara yi. To yanzu abin da nake so za mu fara yi da shi shine CSS ɗin. In ba ku manta ba, jiya mun je mun yi creating ɗin file, mun sa mai CSS. Duk da in ba ku manta ba, a cikin asalin page ɗinmu mun je mun aro style sheet daga kamfanin Google, wanda muka ce za mu yi amfani da font ɗinsu. Wannan font ɗin mai suna Inter, muka ce za mu yi amfani da shi. So shi muke sa ran site ɗin mai, amma shi kanshi ba zai yi aiki ba dole sai idan a cikin design ɗinmu mun faɗi cewa ga abin da muke son mu yi da shi. So haka yanzu za mu buɗe style sheet ɗinmu. Kuma ba ku manta ba, tun farko mun riga mun yi linking ɗin shi page ɗin namu da wannan style ɗin. Mun yi linking ɗin wannan page ɗin da shi gurin sa asset css style.css. So haka yanzu shi za mu buɗe. Idan muka buɗe, za mu yi dealing da duk abubuwan za mu zo mu yi, za mu zo mu saka gurin beautifying ɗin shi asalin design ɗin namu. To farko abin da muke so za mu fara yi na farko shine ya kamata mu resetting ɗin komai akan page ɗinmu, mu resetting ɗin shi. Yanzu bari in yi mirroring ɗin site ɗin. Ina kuna kallon abin da nake a nan gurin, kuma muna kallon abin da yake faruwa a nan gurin kai tsaye, ba sai mun dinga navigating ba. In ina yin abu, za ku dinga ganin me nake yi. Farko muna son za mu fara declaring abin da ake cewa variables. Tunda idan muka duba, za ku ga muna da too much of section. Muna da section gurin guda bakwai, muna da navigations, akwai navigation ɗinmu a sama, akwai navigation ɗinmu a footer, muna da abin da ya shafi header, muna da content, muna da images, muna da waya da sauransu. Sannan muna da headings a ciki. Misali, muna da heading 1, muna da heading 2, muna da waɗansu heading da sauransu da muke so za mu yi amfani da su. So da haka muna buƙatar za mu yi creating ɗin waɗansu variables ɗin da tunda mun san za mu ta yin amfani da color iri ɗaya, za mu ta amfani da headings iri ɗaya, gurin section ɗinmu muna son duk su zama iri ɗaya. To me zai hana ba mu zo mun yi declaring ɗin komi at a spot ba a tashin farko? Dole sai ka yi wannan, sai ka yi creating ɗin abu komai, kai declaring ɗin variables ɗinka a tashin farko, yanda ba sai ka ta maimaita ba. Idan zaka sa white background, ba sai ka ta cewa white background ba. In zaka sa green text, ba sai ka sa ba. In misali kamar duk text ɗinka kana sai ya zama abu iri ɗaya, ba sai ka ta maimaita shi ba, sai dai ka dinga kiran wannan variable. So da haka abu na farko da mu fara yi shi, za mu fara declaring. So da haka ya ake fara declaring ɗin variable? Za mu fara yin amfani da dot. Ok, ban yi clicking ciki ba. So da haka abu na farko da zamu shi, za mu saka column, sai mu ce muna son mu rubuta root. Gashi nan ya fara fitowa, root. Wannan duk abin da muka saka a cikin nan gurin, za mu declare in variable, za mu iya kiran shi a wani guri. Za mu canza ma CSS ɗin mu tunani from yanda aka ƙirƙiri CSS zuwa yanda muke sani. Shine wannan root ɗin.
So da haka farko duk abin da aka yi declaring sai ka sa mai dash dash guda biyu. Za mu ce mai color, muna son color, sai mu sa dash primary, sai mu sa column, sai mu define din shi primary color. So da haka duk inda muka kira primary color, da mun ce primary color, wannan zai sa mana 064 E3B shine primary color ɗinmu da muke so mu saka. Dan muna son mu ƙara sa color primary light. Shi kuma za mu sa hash 0 D9 sai 488. Wannan shine color ɗin da muke so za mu saka. Kun ga bai kai duhun na sama ba. So da haka duk inda muka kira color muka ce wannan color ɗin ya zama shine primary color light, da mun kira primary color light, color primary light, wannan kalan zai sa mana. Za mu kira secondary color. Shi kuma za mu kira shi ma D9 D9 7706 shine color ɗin da muke son za mu kira. In mun kira, idan kuka duba za ku ga ina ta ƙoƙarin in yi amfani da similarity na color logo ɗinmu, domin duk sanda za ka yi design ɗin website ka dinga kallon mene irin color ne akan site ɗin, wani irin color ne logo ɗinsu. Kar misali logo ɗinsu brown ne da black, kai kuma ka zo ka yi musu amfani da red da purple ko wani abu, sai ya zama site ɗin naka babu consistency. Sai ka kalli logo ɗin mutane ko ka ce musu menene asalin color ɗin site ɗinku, in suka gaya maka tukunnan ka ba da define ɗin. Zaka muna buƙatan sake yin color secondary light. Shi kuma za mu sa FBB F24. Za ku ga shi ma bai kai wancan ba, na manta ban sa hash ba. So haka wannan shine color ɗinmu. Sai mu zo mu ce in mun ce muna buƙatan color dark, da mun kira color dark ga abin da muke so, 0F1 72A. Da mun kira dark color abin da muke so kenan. Idan muka ce muna son color na text, me amfanin wannan? Amfanin wannan shine kai declaring ɗin duk abin da kake so tun a farko, saboda kar ka zo kai ta maimaita abubuwa. Fo guda biyu na sa ko? Muna buƙatan color light. Hash F8 FAFC. Sai kuma muna buƙatan color white. Da mun kira color white, muna buƙatan FFFFF wanda zai bamu white color. To next abin da za mu zo mu yi, sai mu specifying ɗin font heading ɗinmu. In mun kira mun ce font heading, da mun kira font heading muna son ya zama outfit. Mu sa comma, sai mu ce mai sans serif.
Saboda haka wannan shine font ɗin da muke so a cikin wannan site ɗin namu. Shi kuma font na body ɗinmu, da mun kira font muka ce mai na body ne, muna son shi wannan wanda muka sauko da shi ɗin nan Inter. Kun tuna shi? Sai mu sa comma, shi ma sai mu ce in ba a samu Inter ba, a samu sans serif. Wannan abin da muka yi, mun yi declaring ɗin color ɗin wannan kwamfuta ɗin. So da haka yanzu bari in yi saving ɗin wannan page ɗin. Even though I'm not online, shi yasa ba zai canza ba, amma yanzu bari in shiga saboda yana da kyau in na tashi saving ku ga yadda zai yi. So da haka yanzu zan yi saving. Ya kamata a ce inda muna da internet yanzu a jiki, ya kamata ya canza mana zuwa wannan. Even though dai ba mu zo mun riga mun yi apply, okay, ba mu riga mun yi apply ba, yanzu muna creating din variables ne, ba matsala. To yanzu za mu zo mu dealing da spacing. Za mu zo mu dealing da spacing. Space. Idan mun ce muna da spacing SM, za mu gaya mai cewa muna son 1 rem ne. 1 rem is equal to 16 centimeter. Sai mu zo mu ce muna buƙatan spacing medium, shi kuma 2 rem. Muna buƙatan large, shi kuma 4 rem. Sai kuma ina buƙatan spacing extra large, XL. In ka ga wannan XL ɗin yana cewa extra large. Ina buƙatar extra large ɗin nan ya zama 6. Abin da nake nufi, duk wani abu da na ce mai sa mai space SM, to zai sa mu abun nan space 1 rem, zai sa mai 16 wannan pixels. In na ce mai sa mai MD, spacing MD, zai mai da shi 16 times 2. In na ce ya sa mai large, LG kenan, large, zai sa shi 16 times 4. In na ce ya sa mai extra large, zai sa mai 16 times 6. Wannan shine abin da zai zo ya saka. Then sai mu zo mu defining din container width ɗinmu. Container width ɗinmu, in mun ce abu ya zama a container, in mun ce wannan abin mun bashi container, muna kiran sunan container, to abin da muke so ya zama 1200 pixels. Da mun ce ma abu container shi, sai radius ɗinmu. Radius shi kuma ya zama 8 pixels. In mun kira abu mun ce ma wannan abu mun bashi radius. Sai shadow. Da mun ce mun ba abu shadow, wato za ku ga sauƙin da za mu samu a cikin wannan, saboda already mun zo mun yi defining ɗin komai. Za mu ce muna son 0, sai mu ce 4 pixels, sai 6 pixels, sai muna son minus 1 pixels, sai color ɗin shi muna son 0 0 0, then sai 0.1, sai kuma mu ce muna son 0, 2 pixels, 4 pixels, sai minus 2 pixels, sai mu ce muna son RGB RGB. Duk da wannan ban sa RGB ba, amma ya kamata in sa RGB a nan. RGB color ɗin da muke so kenan. Shi ma nan muna son RGB, sai mu ce shi ma muna son 0 0 0, shi ma muna son 1 point, sai mu tsayar da shi. Me muka zo muka yi a nan gurin? Abin da muka zo muka yi a nan gurin, mun ce duk sanda muka sa shadow, muka ce ma abu ka ɗauki shadow, ga yan mun riga mun yi define ɗin shadow ɗin, mun yi define ɗin yadda muke son shadow ya kasance. Then next za mu zo mu ce muna son shadow extra large. Shadow LG. Shi ya muke son shi? Shi muna son shi mu samu 10 15 minus 3. Sai mu samu RGB ɗinmu, sai mu samu 0 4 6 minus 4 RGB 0. Saboda haka wannan shine abin da muke so. Muna son 0 10 pixels, 15 pixels, sai minus wannan top. Muna son top, sai left, sai right, sai bottom. In aka samu shadow aka ce mai extra large, top ɗin shi muna son ya zama zero, kar a ga shadow a gurin. Amma a left ɗin shi, right ɗin shi kai, shadow ɗin ya fito by 10. Bottom ɗin shi shadow ɗin ya fito by 15. Sai left ɗin shi shadow ɗin ya shigo by minus 3. Abin da ake nufi kenan. Ina fata an gane. Sai kuma color ɗin da ake so a samu shadow ɗin, a sa ma shadow ɗin baƙin color. Amma in ka sa baƙin shadow, wannan 0.01 ɗin nan ka ce a bashi alpha ɗin shi, wato a sa mai alpha, a sa mai ya zama akwai transparent a kan shi. Wannan shine gaba ɗaya abin da muka zo muka yi defining na variables ɗinmu. Waɗannan su ne abin da za mu yi ta kira. Su ne akwai waɗansu abin da za mu kira so ɗaiɗai a cikin design ɗinmu, amma waɗannan su ne abin da za mu kira more than 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Akwai abin da mu kira so 10, akwai abin da mu kira so uku, akwai abin da mu kira so biyar, akwai abin da mu kira so huɗu a cikin waɗannan abubuwan. Saboda haka ya za a yi duk sanda za mu zo mu kira shadow, za mu sa shadow, sai mun sake rubuta wannan dogon rubutun? Kun gane inda hikimar creating na variable yake? Yanzu wannan dogon rubutun da aka yi na shadow ɗin nan, in ka zo duk inda kake son ka sa ma abu shadow, sai ka sake rubuta wannan abu. To amma da ka ce kana son a kira shadow large, kawai shi shadow large ɗin kawai zaka kira a gurin, shi zai gano me a gurin. Wannan shine dalilin defining ɗin variables. To yanzu mun riga mun gama abin da muke so. Yanzu da next abin da za mu zo mu yi, za mu zo mu yi abin da ake cewa universal reset. Kun san mun yi shi a baya. Universal reset, za mu saka hash. Abin da za mu zo mu yi shine za mu zo mu ce mai muna son duk inda aka yi defining ɗin margin. Yanzu misali, a cikin wannan hoton namu akwai space da ya kamata ya taɓa nan gurin. Wannan hoton ya kamata ya zo nan gurin, wannan rubutun ya kamata ya zo jikin wannan, waɗannan rubutun ya kamata suna jikin nan gurin, wannan ya kamata a ce yana nan gurin. To amma saboda a asalin yanda aka yi designing ɗin CSS an sassa musu margin da padding, to sai muka zo muka yi universal resetting. Wannan universal resetting ɗin nan shine muka ce duk inda margin yake a cikin CSS ɗinmu a mai da shi zero, duk inda padding yake a mai da shi zero. Sannan border box ɗinmu, duk abin da za mu sa ma border, to border ɗin ta zama tana jikin shi ne, ba tana wajen shi ba ne. Kenan idan muka ce ma jiki, yanzu misali a can sama mun ce muna da container, in muka ce ma container zama 1200, mun ce ma container zama 1200, sai muka zo muka sa mata bag, sai muka zo muka sa border box, sai muka zo muka sa border, muka ce border muna da left 10, right 10. To abin fa da muka ce maimakon 1200 ya koma 1400, kaga ya karu. Saboda haka site ɗinka zai rikici. Amma da muka zo muka ce border box ɗin nan, muka ce mai box sizing ɗin nan, muka ce border box, mun ce idan muka sa abu, muka sa ma abu border, to kai minusin ɗin abun daga cikin gidan shi. In muka sa ma abu 1200, sai muka sa border left 10, right 10, to ka cire 10 10 a jikin wancan 1200 ɗin nan.
Haka za mu yi saving ɗin shi. So da haka yanzu gashi kun gani, gaba ɗaya abubuwan sun zo sun liƙe jikinsu. Me ya faru? Saboda mun zo mun ce ma mun yi resetting ɗin gaba ɗaya CSS ɗinmu, mun canza mai tunani. CSS ɗinmu from yanda yake a farko yanzu ya canza, ya dawo yanda mu muke son shi. Then next abin da za mu zo mu yi, sai mu zo mu ce to duk abin da yake cikin HTML ɗinmu, duk abin da ke cikin HTML, duk abin da ke cikin HTML, muna son scrolling size ɗin shi. Scroll behavior ɗinmu, shi scroll behavior ɗinmu muna sai zama smooth. Wato in mun tashi za mu dinga scrolling abu, kar ya dinga mana kaman gab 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 haka. Duk abu da muke son yin scrolling kawai je smoothly, kawai ya je ease, kawai ya je a hankali, ba wai ya dinga dira ba. Misali kamar yanzu tunda za mu zo mu dinga taɓa headings, ba muna da headings ba, za mu zo mu taɓa navigation ɗinmu. To idan mun taɓa misali kaman services, ai service na ƙasa ko ba a ganin shi, to kar ya gab ya faɗo kan service ɗin, kawai ya tafi smoothly kaman an yi adjusting ɗin labule, kaman ana buɗe labule haka zai tafi mana shi ya kaman daidai. So haka next abin da za mu zo mu, sai mu zo mu shafi abin da ya shafi body ɗinmu. Za mu zo mu ce body. Shi body ɗinmu muna son font family ɗinmu. Font family ɗinmu za mu zo, to ya ake declaring ɗin variables? Ana declaring ɗin variables ɗin da kai declaring can gudun, sai ka fara da var, var, sai ka buɗe bracket, sai ka kira wannan da kai. Ba muna da font body ba? Font body, kun tuna a sama gashi font body, muka ce Inter. To ai yanzu mun kira, yanzu mun ce duk wani rubutunmu da ke cikin body ɗinmu, duk rubutun da ke cikin body a canza shi ya koma Inter. Mi saving. Yanzu gashi rubutun ya canza. Kun ga da yana Times New Roman, amma yanzu ya koma mene? Ya koma Inter. Duk rubutun ya koma Inter. Gashi ya canza daga tsarin da muka san shi. Next sai mu zo mu ce muna buƙatar color. Wannan color ɗin da muke shi ma za mu kira shi da variable, sai mu ga mai muna son color text ɗinmu. Color text, kun tuna color text? So da haka yanzu zai canza daga asalin color ɗin da browser ɗinmu take bashi da asalin CSS ɗin yake bashi, zai koma irin color ɗin da muka zaɓa. Gashi ya canza mana zuwa color ɗin da muka zaɓa. Sai background color. Background color shi ma muna son mu ce mai variable, shi ma za mu ce mai color light. Background ɗinmu muna son ya zama color light. Muna son color light. In ba ku manta, color light ɗinmu mun canza shi daga mai nauyi mun rage shi, ya ɗan zama kaman shi ba fari ba, shi kuma ba yellow ba. So da haka gashi nan mun canza shi. Sai mu ce line height. Line height, wannan line height ɗin nan shine ya za a dinga samun space tsakanin rubutu, shine line height. Sai mu ce muna son 1.6. Shi ba za mu sa mai ba, ba za ka sa rem ba, ba za ka saka na light. A ina light? A daidai ne, na yi kuskure ne wurin declaring, amma daidai yake. Color height 1.6. Mi saving shi ma. Idan ka duba za ku ga an samu space tsakanin rubuce-rubucen ko? Gashi an samu space, ba ku ga space ba? Da babu space ɗin nan. Then next sai mu zo mu ce overflow x. Muna son overflow x, wato duk abin da ya zo Muna son ya zama hidden. Duk abin da ya wuce inda aka saka shi, duk abin da aka ce ya shiga cikin wani abu. Misali da sai a ce mun sa hoto, da muka sa hoto ba inda muka sa border din, let's say a ce box ɗin da muka yi is misali kaman 250 by 250, shi kuma hotonmu is 270 by 250. Kun ga daga sama da ƙasa zai cinye ko zai fito waje. To in aka sa shi a ciki, duk abin da ya fita waje ya batar da shi, ya hidden ɗin shi. Shine amfanin wannan overflow ɗin nan, ya canza mana shi. Wannan shine abin da za mu yi declaring a wannan. Next, za mu zo mu sa heading 1. In mun kira heading 1, wannan shi ake ce ma grouping selector, in ba ku manta ba a karatun da muka yi, heading 2, heading 3 da sauransu. Heading 2, heading 3, heading 4, heading 5 zuwa heading 6. Daman na gaya muku daidai nan gurin ne suke tsayawa ko heading 6. Yanzu me muke so zami? Muna son font family. Abin da muke so a font family, muna son duk inda aka kira heading 1 ko heading 2 ko heading 3 zuwa heading 6, to font family din shi muna son ya zama variable din da muka kira ya zama font heading ne. Sai kuma color ɗinmu ya zama, color ɗinmu sai ya zama color text za mu ce, ba color dark ba, color text. Color text ɗinmu muke so. Then next sai mu ce background color ɗin da muke so a bashi inda yake background color, muna buƙatar shi ma variable ne. Sai muna buƙatar color light. Kaga wannan light ɗin, na gane Muhammad abin da kake faɗa, cewa tun daga can wurin ne kuskure wurin declaring ɗin shi. Wannan bari mu sa shi dark gaskiya, dan bari mu sa shi dark. Mu cire background ɗin nan, ba ma buƙatar shi. Ba na buƙatar wannan background ɗin, ba sai mun ƙara sa background color ba. Muna buƙatar font weight. Wannan font weight ɗin nan muna buƙatar 700, wato yayi kauri sosai. Nan font weight zaka iya sa bold, zaka iya sa light, zaka iya sa bolder, zaka iya sa lighter. Sannan zaka iya amfani da 1 to 900, 100, 200, 300, 400, up to 900, ya danganta da irin kaurin da kake so. Sai line height ɗin shi, muna son line height ɗin shi zama 1.2. 1.2. Sai kuma muna buƙatar margin ɗin shi, margin bottom. A margin bottom ɗin shi muna buƙatar 1 rem. A nan gurin za ku ga ko ɗansu abubuwa da ba mu declare ɗinsu a can ba, misali kaman line height, overflow, misali width da kuma margin bottom. Duk waɗannan baka buƙatan kai declaring ɗinsu, domin sau ɗaya zaka kira su ko su biyu. Amma waɗancan za ka yi ta declaring ɗinsu ne a wurare daban-daban daban-daban. So haka yanzu idan mun yi saving, za ku ga rubutunmu ya canza. Yanzu font ɗinmu ya koma heading ɗinmu, sannan an samu dark, sannan an samu sun yi kauri. Idan kun duba za ku ga duka sun yi kauri. Duk inda headings ɗinmu suke, kun gani sun yi kauri sosai saboda sun yi apply ɗin abin da muka saka musu. Next, bari in koma daga sama don shine next abin da zan yi. Misali kamar nan, duk inda aka samu anchor, duk inda aka samu link, abin da muke so, duk inda aka samu link shine a ɗin nan. Duk inda aka yi declaring, kun san mun yi declaring ɗin link a nan gurin ko can ma mun yi declaring inda muka saka title ɗinmu da sauransu. To in an samu link, text decoration ɗinmu none. Me muke nufi shine wannan underline ɗin da ake sakawa duk ba ma buƙatar su. Gashi ya cire mana underline, ba ma buƙatar underline. Sai color ɗinmu, muna son ya inheriting ɗin color ɗinmu, ya inherit ɗin shi.
Wato ya gaji color ɗin da aka yi declaring a asalin background ɗin. Tunda in ba ku manta ba, in ka sa color, in ka sa link, yana baka default color ɗin ka ya zama mene? Blue. To a nan gurin sai ka ce ya inheriting ɗin, ya gaji asalin kalan da aka yi declaring. In ka tuna a body ɗin mu mun yi declaring ɗin, mun ce muna son text color, ko text color ɗin mu kuma mun ce mai ya zama something like black, ko ba haka ba ne? To kun gani, yanzu link ɗin mu yayi kama da rubutun. Wani in bai sani ba, ba zai san cewa waɗannan they are all linked ba ne. Haka ne? Sai mu zo mu ce muna son transition. Transition, wannan transition ɗin da muke so, muna son ya zama in an kai hannu a samu all. Muna son a samu all duka transition ɗin, wato gaba ɗayan shi, ba gefen shi ba, ba saman shi ba, ƙasan shi ba, dukan shi transition ɗin shi dukan shi. Sannan ya ɗan yi delay 0.3 seconds, sannan ya yi ease gaba ɗayan shi. So da haka yanzu idan mun yi saving, in mun kai hannunmu nan gurin muka cire, lokacin za mu dinga za mu sami wani abu, in ya tashi zai dinga ɗan yin ease kaɗan, zai dinga ɗan yin transition kaɗan. Wannan shine abin da muka yi declaring akan abin da ya shafi link ɗin. To next sai mu zo mu ce muna son UL. Duk inda aka samu UL, muna buƙatar style ɗin shi ya zama none. Ba za mu iya gane abin da muka yi a nan gurin ba saboda ya riga ya ɓoye. Kun san da muka tashi resetting mun ce duk inda padding yake mai da shi zero, haka ne? To yanzu bari mu je mu cira, bari mu commenting ɗin wannan, mu dawo can sama mu commenting ɗin waɗannan guda biyun nan. Yanzu idan muka duba za ku ga akwai dot dot a nan gurin. To abin da muka yi, da muka zo muka yi declaring ɗin wannan, muka yi declaring ɗin UL ɗin nan namu, muka ce mai style ɗin shi, list style ɗin shi muka ce none. Abin da muka ce, mun ce duk inda akwai dot ɗin nan a cire shi. Yanzu an cire dot ɗin ko ba a cire ba? Amma saboda yana lungu, ya shige cikin lungu, shi yasa mutum ba zai san me ya faru ba. Shi yasa da muku da shi. Saboda haka yanzu bari mu dawo da waɗancan da muka yi commenting ɗinsu. Control da forward slash yake commenting. Yanzu gashi ka gani, amma ɗazu wani ya yi tsammanin ma sun fita ko? Amma suna nan, amma yanzu ne muka cire su. Next sai mu zo maganar image. Duk inda muka sa hoto a cikin takardar nan, duk inda hoto yake, abin da muke son shi, muna son maximum width ɗin shi, maximum width ɗin shi duk inda aka saka hoto. Ba ana sa hoto a cikin gida ba ne? Mun sa hotonmu a cikin, misali wannan hoton yana cikin frame, wannan hoton na ƙasa shi ma yana cikin division, wani wa yana cikin division. Kun gane abin da ake nufi? To abin da ake nufi, duk inda yake ya zama 100%, kar ya saba ma da ubangidan shi, kar ya saba ma ubangidan shi. Sannan kuma muna son ya zama display ɗin shi ya zama block. Me ake nufi a nan gurin? Abin da muke a nan gurin, a ƙa'ida in ka sa image, image HTML tag ne wanda yake display inline block ne, inline yake. In ka sa image, ka kira image, in dai image ɗinka ƙarami ne, zai ta yadda wani image ɗin ya dinga zama gefe. Na san kun lura da haka. To yanzu abin da muka yi, mun ce kowane hoto muka saka ya zama 100% girman duk a cikin inda aka saka shi, ya yi respecting ɗin girman gidan into 100%. Idan mun saka asalin gidan da muka sa wannan gurin, mun ce girman bai wuce 200 pixels ba, by 200 pixels, sannan hoton mu yana da girman 1200 pixels. To yi respecting ɗin gidan babanka, ka kawo kanka daidai. Wato wannan shine kaman ƙwarya ta bi ƙwarya. In ka ɗauko ƙaton hoto ka saka shi a cikin ƙaramin gida, to ba zai respecting ɗin gidansu ba, zai nuna shi ma ɗan babban gida ne, so da haka zai fita daga gidan uban shi. Amma da muka zo muka ce maximum width ɗinmu da muke so, in kai hoto ne aka yi declaring ɗinka a cikin ƙaramin gida, to kai respecting ɗin matsayin gidanku. Ku ƴan ƙananan gida ne, ka zauna a ƙaramin gidanka.
In kai ɗan ƙaramin gida ne, misali aka ɗauko wani hoto bai wuce girman 100 pixels ba, sai ka sa shi a ƙaton gida mai girman 1000 pixels, to ka san kai ɗan babban gida ne, ka buɗe kanka ka zama ɗan babban gida. Saboda haka za mu yi saving ɗin shi don mu ga abin da muka yi. Sorry, mun yi saving. Saboda haka yanzu ga abin da muka yi. Saboda haka yanzu za mu ga gaba ɗaya hotunan mu kafin mu sa wannan, kafin mu sa wannan. Mu kalla da kyau. Yanzu da muka saka shi, mun ga hotonmu daga nan zuwa nan ya tsaya ko? Ba mu ga ya tsaya daga nan zuwa nan ba. Yanzu bari mu saving ɗin shi. Ba ga hoton ya yi ƙato ya wuce ko ina ba. Yanzu wannan hoton kafin mu sa wannan abin baya respecting ɗin baban shi. Baban shi yana da size ɗin gidan da ya ce ga iya girman mu nan gurin, ga iya. Misali kamar yanzu ke ce baban ki ya ɗauki ATM ya baki, ya ce abin da ke cikin ATM ɗin nan ₦100,000 ne, je ki sayayyan sallah. Ko kina tashi ka tafi wani shago da su gurin ma gaba ɗaya duk abin da kika taɓa a gurin miliyan 3 ne. Ka je da ATM ɗin 100,000 shagon da ake sayan dubu mene? Miliyan 3. Ka san bayan da za ka yi. To abin da ya faru kenan tun farko. Duk hoton da aka saka, duk girman shi kawai zai ce bari in faɗo da girma na. Amma idan ka zo kai declaring ka ce a'a, tsaya, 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 kowane gida ya bi ƙwaryar gidansu. To yanzu da muka yi saving ɗin shi, za ku ga hoton yana respecting ɗin asalin ramin da aka saka shi. Duk ramin da aka saka hoto zai respecting. In ƙaramin rami ne, zai respecting ɗin ƙaramin rami. In babban rami ne, zai respecting ɗin babban rami. Next, sai maganar container. Sai maganar container. Mun yi declaring ɗin container ɗinmu. A ciki mun ki kira containers. So haka abin da muke so a container ɗinmu, duk container za mu yi declare ɗin maximum width ɗinta. Duk inda ya ji an kira container, to ya ba ta asalin maximum width ɗinta. Me maximum width ɗinta? Muka ce 1200. Shine muka yi declaring ɗin variable ɗinmu, muka ce ya zama container width. Sai mu zo mu ce margin ɗinmu 0 auto. Me wannan yake nufi? Me wannan yake nufi? Margin 0 ɗin nan, margin 0 ɗin nan, muna da shorthand gurin saka margin. A margin ɗinmu, margin ɗinmu yana da kusurwa guda huɗu ne. Kuma na gaya muku kullum ana yin shi clockwise ne. Kullum ka tashi irga abin da aka yi a cikin abin da aka saka, abin da yake da kusurwa guda huɗu, misali left da right da top da bottom. Ka kalli yanda agogo yake tafiya, yana fara daga ƙarfe 12 ne sai ya dawo ƙarfe 12. So haka ina ne 12n ka yake top? Ina ne ƙarfe ukun ka shine mene? Right. Ina ne ƙarfe shidan ka shine bottom? Ina ne ƙarfe taran ka shine mene? Left. To a haka za ka irga shi. So haka yanzu da ya sa mana margin, ya sa muka sa zero, mun ce mai top da bottom ɗin mu ya zama zero. Duk inda muka kira container, muna son girmanta ya zama samanta zero, ƙasanta zero, amma left ɗinta da right ɗinta ya zama width ɗin shi ya zama auto. Me yake nufi? In ba ku manta ba, a nan mun yi declaring, mun ce width ɗin auto ɗinmu ya zama, width ɗin container ɗin ya zama 1200. So haka idan ka buɗe shi a babban screen, screen ɗin da yake ƙato, resolution ɗin shi ya wuce 1200. In ka buɗe shi a irin wannan, to ragowan da ya rage, let's say a ce kana da computer mai resolution 1400 ko 1600, sai kai declare ɗin container ɗinka a matsayin 1200. In 600 ne, kana da ragowar 400. In 400 ne, kana da ragowar 100. To nan abin da ka ce width ɗinka auto ɗin nan, ka ce ka matso min, ka turo min 100 ɗin da ya rage a can gurin, nan ma ka turo min 100 ɗin, sai ya zauna maka a tsakiyar takardar. Wannan shine abin da muka yi. Sai mu zo mu sake declaring ɗin padding ɗinmu. Padding za mu ce mai zero padding. Mai zero padding yake nufi? Ta ciki ba mu san space, amma ta sama da ƙasa muna buƙatan 1.5 frame ta sama da ƙasa. Yanzu wannan container ne, bari mu saving.
Bari mu saving. Idan kuka duba, za ku ga yanzu gashi an tutturo abubuwan da muke da shi. An tutturo su. Da ai suna haɗe ko? An tutturo su gashi. An tutturo su saboda mun yi declaring ɗin container ɗinmu. Next abin da muke so shine sai section. Duk inda muka kira section, kun san muna da section har gurin guda bakwai a cikin takardar nan ko? To duk inda muka kira section, muna buƙatan padding ne extra large. Muna buƙatan padding extra large. Wannan da muka kira padding extra large ɗin nan, idan muka duba za ku ga mun sa 0 a sama. To kenan top da bottom ɗin shi, top da bottom ɗin shi, muna son mu saka wannan number ɗin da muka saka ta extra large. Wa zai tuna min wa ya rubuta extra large number ɗin da muka rubuta? Mun rubuta 6 rem. So haka muna son tsakanin kowane section a samu space 16 times 6. 16 times 6. Ina mathematicians ɗin? Na? 96? Na. So da haka yanzu za mu saving. So da haka kowane section ɗinmu ya sami wannan abin da muke buƙata na padding ɗinmu ya zama spacing ɗin shi yana da spacing extra large, sannan ya zama 0. Then abu na ƙarshe da za mu zo mu a nan gurin shine dot text center. In mun kira abu dot text center, muna son text ɗin shi ya zama alignment ɗin shi is center. Duk abin da muka kira muka ce mai text ɗin shi ya zama center, muna son abin ya zama a center. Then idan muka kira abu muka ce mai yana cikin BG light, muna son mu kira background color ɗin shi. Background color ɗin muna buƙatan mu defining ɗin shi a nan gurin. Za mu declare ɗin shi F1, F5, da wannan F ɗin da ba a buƙatan ta a jarabawa. Allah ka raba 'ya'yanmu da duk wanda zai rubuta jarabawa da shi. F9. Wannan ya ba mu dama duk mun ɗan kammala abubuwan da muke son zamu. Amma na ga muna da broken image, muna da images ɗin da suka kakkarye. Misali, muna da image ɗin da ya karye a nan gurin. Kun ga wani image da ya karye a nan gurin? Ya kamata mu fix ɗin. Saboda haka bari mu dawo cikin inda yake mu nemo shi. Bari mu buɗa shi sosai kafin in dawo. Section ne na menene ma? Okay. Ba mu wuce ba ko? Shine nan? Shine na jewelry ko? Ina image ɗin yake? Yawa, gashi nan image, gashi nan. Ya aka yi karye mana? Okay, images muka sa, kuma ba image muka amfani da shi ko? Me muka amfani da shi? IMG muka amfani da shi. Bari in yi search in gani akwai inda na ƙara sa images. Yawa, to babu. Insha Allah muna tunanin duk wani abu da gashi ya zo. Masha Allah. To mu koma CSS ɗinmu don ya fi daɗin aiki. To yanzu mun riga mun gama da duk abin da ya shafi rubutu, duk abin da ya shafi rubutu mun riga mun gama da shi. To yanzu next abin da za mu zo mu declaring, sai mu zo mu harkar button. Duk inda muka yi declaring ɗin wani button, misali kamar yanzu a nan gurin akwai buttons ɗin da muka yi declaring. Wannan button ne na community, wannan our story ɗin shi ma button ne. To yanzu inda button yake a cikin takardar mu, za mu zo mu gyara shi kai tsaye.
Duk inda muka kira, ba mun ta kiran BTN ba? To duk inda muka kira BTN, muka ce mu abu BTN ne, za mu ce mai display ɗin shi muna son ya zama inline block. Display ɗin shi zama inline block. Padding ɗin shi muna son ya zama 0.75 rem, sannan ya zama 2 rem. Ina tunanin dai yanzu kowa ya gane in aka yi wannan shorthand ne. Wannan na farko top da bottom, wannan na biyu shine left da right. Ku dinga riƙe irin waɗannan shorthand ɗin da ake muku. Duk inda aka samu button ana sai zama inline block. Me inline block? Shine ya zama zai bar wani ya tsaya kusa da shi. Block ne amma inline. Sai border radius. Border radius muna son 50 pixels. Duk inda aka samu a sa 50 pixels. Muna son font weight ɗin shi. Font weight ɗin shi muna son ya zama 600. Sai font size ɗin ya zama 1 rem. Muna buƙatan cursor ya zama pointer, wato in an je kan shi ya nuna pointer ne a gurin. Sannan muna son border ɗin da muke so, muna son 2 pixels, ya zama solid, ya zama solid, ya zama transparent. Abin da muke so kenan. Wannan shine. Yanzu gashi kun ga wannan discover ɗin nan duk gashi. Wannan mun ce duk inda aka samu button ga abin da muke so kenan. Abin da muke so, duk inda aka samu button. Yi haƙuri dan uwa daga taɓa ka. Wannan button ne, waɗannan button ne. To yanzu next, kun san button ɗinmu, muna da button primary, muna da button secondary ko? Muna da button da muka ce mai outline ko? A cikin sanda muke creating ɗin HTML skeletal ɗinmu ko markups ɗinmu. Saboda haka yanzu za mu ce idan mun ce BTN, kun san muna da BTN primary ko? Muna da BTN primary. To abin da muke so a BTN primary ɗinmu, muna son background color ɗin shi, mu declare ɗin wannan variable ɗin, mu ce primary color. Sai mu ce muna son color ɗin shi zama white. Duk inda muka kira wani abu muka ce mai gashi. Saboda haka in muka yi saving, mun same shi a haka. Sai mu zo mu ce muna buƙatan, ai ba dash ɗaya na sa ba ko? Kaman dash dash biyu nake sakawa, dash dash biyu nake sakawa. Saboda haka shi yasa ma bai mana applying ba. Gashi. To duk inda yake, duk inda aka kira primary, za mu gan shi a gurin. So da haka next za mu kira primary idan an yi hover. In an yi hover, an kai hannu gurin kusan kan shi. Muna buƙatar secondary light, color primary light. Sai kuma muna buƙatar transform. Muna son mu transforming ɗin shi, sai ya zama yana translating ɗin shi to x muke so. Translate y minus 2, minus 2 pixels. Gashi mun gani, in an kai hannu gurin, mun gani yana transforming ɗin shi to y. Ba ga yana ɗan ɗaga shi sama ba ne kaɗan? Sannan kuma yana canza mai color ɗin shi shi wannan primary light ɗin nan da muka saka. Me next ɗin mu a button ɗinmu shine muna buƙatan button mai outline. Shine shi wannan button ɗin, kusan shi mun sa mai outline ne ko? Muna buƙatar shi dot btn dash dash outline. Me muke buƙata na shi? Muna buƙatan border, muke buƙata border color. Wannan border color ɗin za mu define ɗin variable ɗinmu, sai mu ce muna son color ɗin shi ya zama white. Color ɗin shi ya zama white.
Sai mu zo mu ce mai muna buƙatan color ɗin shi, shi ma kuma still ya zama color white. Abin da muke so kenan an yi define ɗin outline. Yanzu idan muka duba, za mu ga rubutun ciki ya ɓace. Domin me yasa? Saboda mun ce mai border ɗin shi muna son ya zama fari. Kar ku manta muna kan farin background. Even though ba fari ba ne, ya kamata a ɗan gan shi kaɗan, amma saboda wannan ɗinku, projector ɗinku gaba ɗaya da wancan white ɗin da muka saka da asalin white ɗin da muka saka, duka color ɗin ɗan bambanci kaɗan ne. Wancan F1 F1 sai F9, wannan shi kuma F F F F F in ba ku manta ba. To kala ɗin they are just similar. To amma a projector ɗinku gaskiya ba za ku iya gani ba. Next da za mu yi shine muna buƙatar idan an kai hannu, shi wannan outline ɗin mai hover, in an kai hannu, background color ɗinmu muna son ya zama white. Sannan muna son font ɗin shi muna son font weight ɗin shi ya zama 700 700. Sai padding ɗin shi muna son 0. Padding 0. Wannan padding ɗin da na sa 0, me nake nufi? Shine wannan shine full shorthand 0 ko ina, top, right, bottom, left, duka ya zama 0. In ka sa biyu, to ka raba agogon biyu ne, top da bottom, right da left. Amma in ka saka hudun, to kowanne kuma ka ce mai ga yadda kake so. In ka saka huɗu, to ka fara da top, right, bottom, sai left. Ina tunanin yawan maimaita wannan abin da nake, insha Allah zai ba ku dama ku ƙara fahimtar abin da aka yi. Outline hover, then sai button ɗin da muke son mi na secondary, btn dash dash secondary. Abin da muke so da shi, muna buƙatar color ɗin shi ya zama primary. Color primary. Sai muna buƙatan nan gurin na yi kuskure gaskiya. Abin da muke buƙata a nan gurin, muna buƙatan exactly abin da aka rubuta a can sama shi muke buƙata. Color white primary, don mu ga me, mu gani me a cikin shi. Gashi, kun gani? In an kai hannu a diga gani, kun gani? Amma da ba a gani saboda na je na rubuta wani abu na daban. So da yanzu muna buƙatan in an ce secondary ne a gurin button ɗin, an ce secondary ne, ya zama color ɗin shi ya zama primary, sai kuma font ɗin shi ya zama yana da kauri. Duk inda yake gashi nan, kun gan shi. Muna buƙatar secondary hover. Secondary hover. Abin da muke buƙata, muna buƙatan color ɗin shi ya zama color secondary kawai, ba ma buƙatan transformation ɗin shi. Gashi, mun gani?
Muna buƙatan section tag. A ciki akwai inda muka kira section.tag that underscore underscore tag. Abinda muke so, display inline box, inline block. Muna buƙatan font size ɗin shi. Font size ɗin shi ya zama 0.875 rem. Muna buƙatan font weight ɗin shi. Wato in kuka ga ina rubuta abu, ina rubuta haruffa uku ne kawai ko huɗu wanda nake tunanin sun zo daga jikin shi. Kun gane? Zan nuna muku misali. Yanzu misali, ina son zan rubuta text transform, zan sa txt in sa F. Ba ku ga text transform a ƙasan shi ba? Da na ko ina sa M, kun gani? Duk sanda ka rubuta waɗansu abubuwa da suka wuce yawan, duk zai dinga maka filtering. Text transform upper case. Sai ina son letter spacing. Kun gani? Letter spacing ina son 2 pixels. Sai ina son color. Ina son variables.